الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم من رانا الخميس 23 a ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1448, ya kama kuma rana ta 6 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na sharhu mukaffirati dhunub, sharhu mukaffirati dhunub na Ibn Taymiyyah. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kansu da gafara. Allah, abin da muke karantawa Allah ka sa zama hanyar tsira gare mu. Ya Allah, ka ɗauka mu da abin da muke karantawa duniya da lahira. Za mu kai shafi na 20. Kun san malam ya kawo abubuwan da zunubi yake haifarwa bawa na bala'o'i guda 13. Mun karanta 12, muna kan na 12 ne kuma lokaci yayi ba mu karasa ba. Da haka za mu karasa wannan gaba shafi na 20. Malam ya ce wa qad haddara ahlul ilmi min qaswati al-qulubi. Haqiqa ma abota ilimi sun tsoratar game da ainihin kekashewar zuciya. Wa ahsanu fi wasfi dawa, sannan sun kyautata bayani wajen siffanta maganin da zai magance matsalar kekashewar zuciya. Kama qala al-imam Ahmad, kamar da Imam Ahmad ya faɗa lamma su'ila, yayin da aka tambaye shi bima talinul qulub, menene abin da yake tausasa zuciya, me abin da yake sanya rai, me abin da yake haifar ma zuciya kwanciyar hankali? Qala, sai ce bi aklil halal, cin halal. Cin mene? Cin halal na daga cikin abin da yake kawo zuciya taushi bayan ta kekashi. To idan mutum ya dimanci cin halal, to zuciyarsa za ta taushi, kamar yadda aka Imam Ahmad ibn Hanbal ya faɗa. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce al-qalbu yamradu kama yamradu al-badan. Yace ita zuciya fa tana yin ciwo kamar yadda gangan jiki ke yin ciwo. Wataran ciwon kai, wataran zazzaɓi, wataran typhoid, wataran da malaria, wataran malariyan kadai, wataran hawan jini, wataran ƙwarsa, wataran wani ciwon siga, wani hawan jini, wani paralyze. Na ba ta gane da kyau. To yadda gangan jiki ke ciwo, ita ma zuciya ka take ciwo. A ɗauki gangan jikin a kai asibiti domin magani, to haka ita ma zuciya take ciwo, kuma sai an nema mata magani abin da zai warkar da ita daga wannan ciwon. Wa shifa'uhu, warakan da ke cikin warakan zuciya idan ta shiga cikin larura, ta shiga cikin damuwa, fitauba, yana cikin tuba. Yana cikin ne tuba. Ashe tuba yana daga cikin magunguna da yake damun ainihin cutar zuciya. Kuma shi ka ga ba kamar malaria ba ne da za a je a yi gwaji a gano malaria ka ta kai kaza, ko typhoid ɗinka ya kai kaza, ko jini ya hau kaza. Ina fata an gane. To ita idan zuciya tana ciwo, ba wanda yake gano, ba wanda yake da maganin ta, sai dai waɗanda suke da karatun addini. Saboda duk inda ka ga ira ta kwamfuta za ta ce karanta. Duk likitan ya maka tambaye ya gama auna ka zai ce kai lafiyan ka lau. Amma kuma ga waɗansu abubuwa da suke bayyana na zahiri cewa tana da matsala zuciya, ba lafiya zuciya. Saboda mai lafiyayyen zuciya in irin wannan abin da kake yi. In gane ko? Saboda ba fa ana maganar ciwon zuciya ne za ce zuciya ta fashe ba ko zuciya ta buga, ba irin wannan ake magana ba. Ana maganar ga wasu zunubai da alamar yin su alama ne cewa kana da matsala a zuciyarka, shi ke haifar maka da wannan cutu, wannan ayyukan da kake ko kalmomin da suke fita a bakinka, saboda zuciyar ne ba ta da lafiya.
Wa yasda'u kama tasda'u al-mir'a, sannan kuma zuciya tana tsagewa kamar inda ka san magani na tsagewa in ya faɗi. Kun gane ko? To haka ita ma zuciya ta samu matsala ta tsage. To gurin idan an samu wato zuciya ta riga ta tsage, wa jila'uhu, to maganin da ke abin da ke magance wannan tsagewar zuciya a zikiru, shine ambaton Allah. Mutum ya dage da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, ya dage da ambaton Allah dare da rana, safiya da yammaci. To wannan shine maganin wannan tsatsa ko a ƙiƙashin zuciya, to a tsagewar zuciya. Wa ya'ri, kuma zuciya tana yin tsirara kama ya ari jismu, kamar yadda gangan jiki na yin tsirara shi ma. Ita ma zuciya ko lokacin da ke zama ta yi tsirara, babu komai a cikinta na alheri, babu komai a cikinta na ibada da bautan Allah subhanahu wa ta'ala, sai tsaban sharri zalla da mugun nufi. Ta ga yake wa zinatu, abin da ke ƙawata jiki zuciya da mata kwalliya, at-taqwa, shine jin tsoron Allah. Shine ke tufatar da zuciya kuma ya mata kwalliya. Kowa ya ganka ya ganka abin sha'awa, kowa ya mu'amalance ka gane cewa kai mutum ne mutumin kirki, saboda zuciyarka cike take da tsoron Allah. Mun gane ko? Waju'u, sannan zuciya tana jin yunwa kamar da gangan jiki yake ne yake jin yunwa. Idan kuma yunwa ta yi yawa, mutum bai ci abinci ba, baya faɗuwa? Na'am, yana faɗuwa. Kai in ma abin ya tsanani yana iya kai mutum zuwa ga hallaka. To haka ita ma zuciya tana jin yunwa. An gane ko? Kamar da gangan jiki ke jin yunwa, tana jin kishirwa kamar da gangan jiki ke kishirwa. To sai dai ita kishinta ba irin wanda za a sha ruwa ba ne, ba irin wanda za ka ci abinci ba ne yunwa ka ta tafi. Wa ta'amuhu wa sharabuhu, abincin zuciya da abin shanta, in ta shiga cikin yunwa da kishirwa, al-ma'rifatu wa tawakkul wal inaba, shi ne sanin Allah, shi ne magani na farko da zai magance maka wannan damuwar, shi ne maganin yunwanta da kishirwanta. Zuciyar ta san Allah, ta san in ta samu Allah, in ta rasa Allah, in ta samu nasara a rayuwa Allah, in ta samu matsala a rayuwa Allah. Ta zama ta san cewa ita baiwa ce, kuma Allah ne da iko akan bayinsa, yana hukunci akan su duk lokacin da ya so, yana iya canja ka daga wani hali zuwa wani hali, ba wanda zai tambaye shi dan me. To zuciya ta san Allah, sannan ta zama tana dogara ga Allah. Kar idan ta samu matsala ta jingina wa wani, kar ta jefa wannan matsalar zuwa ga wani. Shi wani baya cikin matsalan? To shi kuma wani sashi a ciki? Saboda ita zuciya dogaro ga Allah wal inaba da kuma mai da al'amura ga Allah, to shine abinci da abin sha na zuciya, wanda kuma ko ka ci ka koshi ka sha ka koshi ba zai magance maka wannan matsalan ba. Dole sai dai sanin Allah, dogaro ga Allah da mai da al'amura zuwa ga Allah. Wannan su ne abin da ke magance yunwa da kishirwa na zuciya. Fa iyyaka wal gafla, ka shejinka da gafara, ina jin kunninka ka kiyayi gafara. Amman ja'ala li hayatika ajala, ga wanda ya sanya ma rayuwanka ranar barin ta duniya. Ka kiyayi a ce zuciyanka ta gafalu ba tare da shi daidai saƙon ɗaya, tunda kai ka san shi ya riƙe ranko kuma ya sanya mata lokacin barin duniya. To duk abin da zai gafalar da kai ya shagaltar da kai ka bar wannan da ya sanya ma rayuwanka ajali, ka kiyaye ta. Sannan muke da wani sahabi zurin manzon Allah, ya Rasulullah, ni ayyukan musulunci sun min nauyi, sun yi yawa, ga shekaru na sun yi nisa, ƙasusuwa na sun yi rauni, kai mun wasiya da wani aiki mai sauƙi, an gane da kyau ai, wanda ba zan daina shi ba har zuwa ƙarshen rayuwata. Sai ce mishi ni la yazalu lisanuka raqban min zikrillah ta'ala, kada ka bari harshen ka ya dan ya bushe, kada harshen ka ya bushe yana danyace da ambaton Allah. Mana kada ka bari harshen ka ya bushe, ko da yaushe zama ya danyace da ambaton Allah subhanahu wataala, saboda shi Allah shi ne mahaliccin ranka, kuma shi ne sanya ma ranka ran da za ta bar duniya.
To kada ya zama wani abu ya zo ya shigaltar da kai gaban Allah. Shi yasa ga Allah madaukakin sarki ma a wata aya sai da ya kira ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Yace ya kai dan adam, wai me ya rikitar da kai, me ya canja ma tunani, me ya hautsina ka, ya rikitar da kai, ka bar Ubangijinka mai karamci ka kama wani? Kai ko me ya ja maka wannan musiba? Kai ko me ya ruɗe ka ka ƙyale Ubangiji subhanahu wataala? Allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Eh, ya ce ubangijin nan naka shine wanda ya halicce ka tun asali kuma ya daidaita halittanka duk inda kake ganin ka da kyau, to shi ya daidaita ta haka, ya tattale ka tun asali. In dogo ne yake dogo, in gajere ne yake gajere, in ma keke ne tafkeki yayi ka tafkekin, shine wanda ya daidaita wannan halittan tun a karan farko. Kuma a kowace irin sura ya so sai tsara halittanka. To kar ka yadda wato ainihin ka shiga gafala ga barin wannan ubangijin da yake baki wannan. Wali ayyamika wa anfasika amada, kuma shine ubangijin da ya sanya ma kwanakinka da numfashinka wato su ma lokacin karewansu. Wallahi tallahi akwai numfashinka na ƙarki kila ma ya kusa, wanda wallahi daga ya fita ba za ka sake ɗaukar numfashi ba a duniya. Akwai juma'an da ita ce juma'an ka na ƙarki, daga kanta ba za ka sake wata juma'a a duniya ba. Akwai Asabar ɗin da Asabar ɗin ka na ƙarki a duniya. Akwai lahadin da ita ce lahadin ka na ƙarki a duniya. Akwai Litinin ɗin da Litinin ɗin ka na ƙarki ne a duniya. Wallahi ko kana so ko baka so. Akwai talatin da ita ce talatin ka na ƙarki, daga nan ba za a sake wata talata da kai ba duniya. Akwai laraban da ita ce laraban ka ta ƙarki a duniya, ba ka sake wata Laraba bayan wannan a duniya. Akwai Alhamis ɗin da ita ce Alhamis ɗinka na ƙarki, idan ta zo kuma baka da sauran Alhamis a rayuwa. Ko da kana ganin ka lafiya lau, ko da kana cikin walwalar rayuwa, ko da kana jin ba wani abin da ke damun ka, idan ya zama ita ce juma'an ka ta ƙarshe ko Alhamis ɗinka ta ƙarshe, babu yadda ka iya. To shi ubangijin da ya sa ma numfashinka, ya sanya ma numfashinka da kwanakinka, ya sanya musu lokaci, to ya za ka yi kuma wani abu ya zo shagaltar da kai ka bar wannan ubangijin naka, wanda wannan idan lokacin ya zo, idan duk duniya ga tanka ne sai ka tafi. Tun da kake a duniya, waye ka taɓa jin an kaddara mai dawama a bayan ƙasa? Ina kakanka na wajen uwa? Ina kakanka na wajen uba? Kana jin ba su rayu a duniya ba ne? Kana jin ba su sha iskan nan da kake shaƙa ba? Kana jin ba su ci irin abincin da kake ci ba? Kana jin ba su gina gida sun zauna irin da kake zama a gida ba? Kana jin ba su yi aure sun hayayyafa ba kamar da kai ma kai aure kake hayayyafa? Amma ranar da kamar cewa fa, wallahi wani mahaifinsa bai san shi ba, wani wallahi uwan da ta haife shi ma wallahi bai san ta ba. Ashe kai ma a kwana a tashi, wata sai labari. To Ubangiji da ya sanya maka wannan ajalin, kar ka yadda a ci ga wani abu ya raba ka da shi. Da abin da zai raba ka da Allah, ko da ka gan shi a zahirin shi alkhairi ne, wallahi tallahi yana cike da sharri ne ciki da waje. Wa amma siwahu budda wala budda lahu min. Sannan kar ka yadda wani abu ya shigar da kai da ubangijin da ba makawa sai ka haɗu da shi, shi ma sai haɗu da kai. Shine ma'ana wa amma siwahu budda wala budda lahu min. Kar ka yadda wani abu zai raba ka da wanda haɗuwa da shi zama dole, shi ma sai ka haɗu da shi, shi ma sai haɗu da kai, kuma sai ya baka sakamakon abin da ka aikata, kuma sai ka karanta da larabci. Saboda haka wannan su ne abubuwa da a taƙaice suke magance matsalar ƙeƙashewar zuciya. Bala'i na 13 da zunubi ke jawo wa ɗan adam.
At-ta'arrudu li saqati rabbi wa ghadabihi. Bawa yana kai kanshi ko zunubi na kai bawa zuwa ga fushin Allah da azaban Allah. Zunubi sai kai ka zuwa gare ka fada cikin fushin Allah bayan da can Allah bai fushi da kai ba, amma zunubi sai ja maka sai ka je ka fada cikin fushin Allah da azaban Allah. Faman asa, duk wanda ya saba wa Allah, wa adbara an rabbihi, ya juya baya ga ubangijinsa. Ubangijinsa ya ce kar yayi, ya kullu ya shegu, ya je ya aikata. Shine ma'ana wa adbara an rabbihi, ya juya baya ga barin ubangijinsa. Wa maulahu, majibincin lamarinsa. Faqad arada nafsahu lil azab, haƙiƙa wannan mutumin ya kai kansa ga azabar Allah. Faqad arada nafsahu lil azab, haƙiƙa wannan mutumin ya kai kansa zuwa ga azabar Allah. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wani yasillah, duk wanda ya saba wa Allah, wa rasulahu, kuma ya saba wa manzon Allah, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare dokokin Allah, ya tattaka dokokin Allah, ya yi damejin su, ya kwande mutum dokokin Allah, ya yi iskancin sai abin da ga dama. Allah ce yudkhiluhu naran khalidan fiha, za a shigar da shi wuta kuma zai dawoma a ciki ne. Me ya ja mai sanadiyyar shiga wutar da zai dawoma? Shi ne sabawa Allah da manzon Allah. Ashe saɓon Allah na jawo wa mutum fushin Allah da azabar Allah. Saka ya kai ɗan uwa, kada ka yadda da sharrin shaɗin ya je kai ka ya baro. Shi da ma ɗan mutum shi bai da matsala. Ina ba ta an gane da kyau. Amma kai Allah bai kaddara ma shiga wuta ba. Allah madaukakin sarki ya so ka shiga aljanna ne. Shi yasa ya sauka ma da littafi kuma ya kuma da wanzo. Kuma zai maka bayanin hanyar shari'a dan ka bi, kuma ya maka bayanin hanyar fata dan ka nisanta. Saboda shi Allah madaukakin sarki rahama yake so ya bayin sa. To kaka yadda ka biwa shi dan. Saboda duk wanda ya saba wa Allah da manzon Allah, wa ya ta'adda hududahu, kuma ya ƙetare dokokin Allah, yudkhiluhu naran khalidan fiha, za a shigar da shi wuta kuma zai dawoma a ciki, wa lahu azabun muhim, kuma yana da azaba ta wulakanci. Allah ya kare mu. Wa tazdadu al-uquba idza kanat an ilmi, sannan ita hukuban kuma tana karuwa idan ya zama ya aikata zunubin da gangan yana sani. Tuba ne ko yana sani. Qad zikira bihi al-abdu, kuma an mai wa'azi, an wazantar da bawan nan, an gaya mishi abin nan fa da kake ba kyau, Allah ya hana, saban Allah ne, sabawa manzon Allah ne, ka bari. Sai ya ki, ya ci gaba da yin abinsa. To wannan azabarsa tana karuwa dan yanzu abin da yake yi a bisa ala jahalin ne au ala ilmi, ala jahalin ne au ala ilmi, ala ilmi, ala ilmi wa tazkir wal wa'az, duka an masa wazi, an tunatar da shi, amma ya kuma ƙunshi. Qala ta'ala, Allah ce wa man azlamu mimman zukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. Ai babu wanda yafi zalunci duk duniya, ba wanda yafi zalunci mimman zukkira bi ayati rabbih, saboda wanda aka yi masa wa'azi, aka wa'azantar da shi da ayoyin ubangijinsa, aka ja kunnin shi da ayoyin ubangijinsa, aka nusantar da shi da ayoyin ubangijinsa, amma sun ma'ara da anha, sannan ya bijire mata. Ko da wannan zalunci? An mishi wa'azi da Qur'ani da Sunna, amma sai bijire masa, ka Allah yasma'a, kai ka ce bai taba jinta ba, ka anna fi uzunihi maqara, kai ka ce an sa wata toshiya ne an toshe kunninsa, ba shi ake karantawa ayoyin ba. Inna minal mujrimina muntaqimun, lalle mu game da masu laifi mabannata, muntaqimuna, masu kamawa ne. Allah madaukakin sarki kuma ya daɗewa sai ya kama mabannata. Allah ka shirye da mu. Wayannan su ne bala'o'i guda 13 da zunubi ke jawowa ɗan adam. Sani na biyu, tariqus salamati min zunub, hanyoyin kuɓuta daga zunubi. Kun ji ko? Hanyoyin kuɓuta? To shi ma wala ya kawo hanyoyi guda takwas, wanda in dai ka lizumci waɗannan, da izinin Ubangiji Allah zai raba ka da sabon Allah. Hanyoyi na takwas, sai ya sa musu suna dariqus salamati min zunub, dariqus salamati min zunub, hanyoyin da mutum zai bi dan ya kuɓuta daga fadawa cikin zunubi da sabon Allah.
Man arada dariqas salama tazahazaha an asbabil halak. Sai shi duk wanda yake so, yake nufin ya bi hanya ta kuɓuta daga azabar Allah, yake so ya bi hanyar da za ta kuɓutar da shi daga azabar Allah, abin da zai shi tazahazaha an asbabil halak, sai ya nisanci hanyoyin halaka. Sai ya ne? Sai ya nisanci hanyoyin halaka. Wa luzumi ɗariƙin hidaya, sai kuma ya nisanci hanyoyi, sai kuma ya nisanci hanyoyin shari'a. Duk abin da yake shari'a ne, to sai ya nisanci wurin. Duk inda ake karanta Qur'ani da sunna, ake faɗakar da mutane, sai jirin ka zama a wurin. Kin gane da kyau? To wannan hanya ce ta farko da za ta kare shi kuma daga faɗawa cikin sabon Allah. Musamman ma kuma ce lokacin da yake zuwa yake sauraron wannan qala Allah qala Rasulullahi, ya zama kuma ya rashin da lokacin ne kuma dama yake zuwa yake wannan ɓanna. Kaga ya cike gurbin ɓanna da aikin ne alkhairi. Kaga wannan ma dalla da wannan canji, ko ba ka ba? An canza saɓon Allah da bin Allah, an canza saɓawa manzon Allah da bin manzon Allah. Wa min a'zami ma yu'inu ala dhalik, yana daga cikin mafi girman abin da zai taimaki bawa akan haka, akan nisantar zunubi. Na farko sai ka lissafa yanzu mafi girman abin da zai nisanta mutum daga sabon Allah. Number one, الرقم الأول مراقبة الله والحياء منه. Tsoron Allah da jin kunyan Allah. Kun ji wannan shi? Tsoron Allah da jin kunyan Allah. Ko kace kusantan Allah, kusantan Allah da kuma jin kunyan Allah. Kullum ka rinka kusantan Allah kuma kana jin kunyan ka saba masa. Ah, me yasa idan za ka yi sai ka je ka buya? Allah, me yasa? Ah, to ka ji kunyan mutane amma ka ki jin kunyan ubangijin da ya halicce ka. Haba bawan Allah, yanzu kai ya dace ya zama za ka iya jin kunyan mutane, ka nesance su, ka ƙaurace mu saboda saɓon Allah, sai ka je kuma ka yi a gaban Allah yana kallon ka. Su mutane za su iya maka, to shi Allah da kaje kana a gaban shi ba. Inna muraqabatallahi min ajali amalil qulub. Lallai tsoron Allah, ko kace lallai neman kusanci, lallai kusantan Allah subhanahu wataala shine muraqaba. Kusantan Allah subhanahu wataala min ajali amalil qulub, min ajalli amalil qulub, min ajalli amalil qulub, yana daga cikin mafi girman ayyukan zuciya. Tsoron Allah yake maza shi at-taqwa, at-taqwa, wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat. At-taqwa ha huna, tsoron Allah a nan yake. To saboda haka shi tsoron Allah shi ne mafi girman aikin zuciya. Idan ya zama duk aikin da zuciya take yi amma babu tsoron Allah a ciki, me ta yi kenan? Na? Kuma shi tsoron Allah ba irin tsoron maciji ba ne. Shi maciji in ka gan shi ka ji tsoro sai ka yi, sai ka gudu. To shi kuma Allah kana da tsoron sai ka gudu? To yayin ina za ka je ka gudu? Shi in kana jin tsoron shi, to duk abin da ya ce ka yi sai ka yi, abin da ya ce ka bari sai ka bari. To wannan shine alamar cewa kana jin tsoron shi. Wa hiya dawamu ilmi al-abdi wa tayaqqunihi bi ittila'i Allahi ala zahirihi wa batinihi. Shine ilimin bawa ya zama ya dawwama, ma'ana bawa ya zama ya dawwama yana sane da cewa wa tayaqqunihi, kuma yana da yaqini, yana da sani, yana da yaqini tutur ko da yaushe, bi ittila'i Allahi ala zahirihi wa batinihi, cewa Allah na sane da zahirinka da batininka. Ko ka je ka buya, Allah sa abin da kai, ko ka yi a bayyane, Allah sa abin da kai. Kasancewa duk inda ka shiga Allah na kallon ka, duk inda ka shiga Allah na kallon ka.
Kuma ai bai kamata ka ɓoye wa mutane amma ka ki ɓoye wa Allah. In har zaka ji kunyan mutane, wanda ya fi cancanta ka ji kunyan shine wani? Shine Allah. To ina ne zaka je ka saba wa Allah inda ba Allah da ba kallon ka? Fa iza tahdara al-abdu anna Allah yuraqibuhu, idan baya ya halarto ma zuciyarsa cewa lalle Allah fa na tsaron shi, anna Allah yuraqibuhu, Allah na tsare da shi gaba da baya, yana kallo kuma ya sa a rubuta duk abin da kake yi. Idan bawa na halarto da wannan a zuciyar shi lokaci lokaci, kun gane ba? Kowane lokaci kana halarto ma zuciyarka cewa Allah Maɗaukakin sarki fa yana fasana da kai kuma yana tsaronka kuma zai kama ka da abin da ka aikata, in na sharri ne, in kuma ya kai ne shi zai baka sakamakon abin da ka aikata. Wa annahu la yakfa alayhi shay'un, ko mutum ya rinka halarto ma zuciyarsa cewa shi fa Allah ba abin da yake buya mishi. Ko da ka shiga can cikin ƙarƙashin ƙasa, Ubangiji na kallon ka. Kuma ya ka misali, ka je ka tambayi masu haƙin rijiya, sai ya haƙi rijiya gaba biyar, a can gaba biyar ɗin sai ya haƙo wasu jajayen kiyashi da ƙwayayensu, a nan suke rayuwa, nan suke ci, nan suke sha, ba su taɓa shaƙan wannan iskan ta duniya ba. Amma a can ɗin Ubangiji na kula da su, shi ke lafiyarsu da cinsu da shinsu, hatta iskan da suke shaƙa suke rayuwa tashi ne na kai musu. To kai ina za ka je kenan ka ɓuya wa Allah? Na raga. To sai haka in dai har za ka ji kunyar mutane, to wanda ya fi cancanta ka ji kunyar shi ne Allah. In dai har za ka ji tsoron cece kucen mutane, wanda ya ga kai kamata ka ji tsoron azabarsa da cece kucen sa shi ne Allah madaukakin sarki. Yusiru khalquhu, yusiru khalquhu, Allah madaukakin sarki yana kallon halittarsa, yana kallon sa, duk abin da halittarsa ta yi Allah na kallo, aina ma kanu, kuma duk inda suke. Bar ganin ka shiga ɗaki ka kulle, Allah na kallon ka. Bar ganin ka shiga underground ka kulle ko ina ba wanda sai inda kake, a'a Allah ya san inda kake kuma ya san abin da kai aikata. Bar ganin ka kure da ka can sararin samaniya, Allah na ganin ka kuma yana san da abin da kake aikatawa. Wa ala ayyi halin kanu, a bisa kowane hali bayan Allah suka kasance, Allah na sanar da su. Halin nan na farin ciki ne ko halin bakin ciki ne, halin kunci ne ko halin nishaɗi ne. Ina fata an gane kyau. A kowane hali bayan Allah suke, to Allah madaukakin sarki na sanar da su. Yasma'u kalamahum, yana jin zance su, duk abin da ku tattauna Allah na ji. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ma yakunu min najwa salasatin, kaga mutum uku ba sa ganawa, su waye suna ganawa, illa huwa rabi'un, face Allah ne na huɗu. Wala khamsatin, mutum biyar ba sa warewa suna gani, illa huwa sadisuhum, face Allah shine na shida. Wala adna min zalika, ko sun yi ƙasa da uku, wala aksara, ko sun yi sama da shida, illa huwa ma'ahum, face Allah na tare da su aina ma kanu, ne suka kasance. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, sannan zai ba su labarin abin da suka aikata ran tashin kiyama. Ina fata an gane ki. Zaka duk abin da ka aikata, inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah na sanar da komai. Wa ya'lamu sirrahum wa najwahum, Allah madaukakin sarki yana sane da abin da suke sirrantawa, wa najwahum, da abin da suke gani akan shi. Ba kullum kuna mutum ba, ya ku kullum malaman sunna a ƙasan nan su ne matsalar kuwa malaman sunna. Kullum mutum ɗinku kenan a tattauna a nan, a yi mitin a nan, a yi mitin a nan, ya za a yi maganin su, ya za a haɗa su faɗa da mutane, ya za a raba su da mutane, ya za a raba su da addini, ya za a raba su da Allah. Allah na kallon ku kuma yana sanar da abin da kuke aikatawa, kuma zai mayar muku da mugun makirci. Kuma addinin Allah ya fi ƙarfin kowa. Yuridu Allah yuriduna li yudfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurahu walau kariha al-kafirun. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun.
Kowa sun san wajen gaba ɗaya.
Kowa matsalarsa shine Ahlus sunna. Ina wata gani da kyau, saboda an tabbatar da cewa ba wanda suke iya tsayawa su gaya wa mutane gaskiya hakikanin a karanta da mutane hakikanin madaran addinin su sai Ahlus sunna. Ina ba ta an gane da kyau. Su ne masu wayar wa mutane kai, in an cuce ku mu ci an cuce ku, an fa zalunce ku, wannan abin da aka yi zalunci ne, ba daidai ba ne, an tauye haƙƙin mu, ba haka ya kamata a yi ba. Ina ba ta an gane da kyau. To waɗannan abubuwa faɗakarwa da ake ba sa so. Dukkan wani wanda yake azzalumin shugaba, abin da yake buƙata shine a bar mutane cikin jahilci, a yi ta jan su a haka, ana azabtar da su da jahilcin su. Allah madaukakin sarki, mun gode maka da kai mu a musulmai waɗanda suke ƙoƙarin kwatanta biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda duk abin da kuka sirranta da abin da kuke ganawa za ku cutar da mutane, wallahi ɓata bakan ku lokaci kuke, Allah na tsare da shi, kuma Allah zai mai muku da martani. Ya fa amalahum, Allah yana kiyaye ayyukan bayi, duk abin da kuka aikata Allah na kiyaye da su, ya sa an rubuta an tabbatar da shi, yana nan akwai ran da kuma za ce maka iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, karanta littafin ka da kanka ai yau ka isa ka ba kanka hisabi, duk abin da ka aikata ne gashi nan karanta ka yi bayani, wanda ya aikata irin wannan ayyuka ina ne sakamakon shi, karanta da kanka. Min khairin aw sharrin, abin da suka aikata na alkhairi ko na sharri duka Ubangiji subhanahu wataala ya kiyaye su. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, duk abin da kuka aikata mala'iku sun riga sun rubuta. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan abin yana nan a rubuce, kuma akwai wanda zai ba kowa a matsayin littafi. Awratahu zalika kamalu muraqabati llahi, abin da zai gadarwa da mutum ya samu jin tsoron Allah da kunyin Allah, muraqabatillah shi ne mutum ya zama yana kusantan Allah, wal khawfu minhu, kullum mutum ya rinka jin tsoron Allah, bil bu'di an ma'asiyatihi, ta hanyar nisantan sabon Allah, ta hanyar nisantan sabon Allah. Ko da zuciyarka tana so ka yi haƙuri, ka danne ta, tunda dai Allah baya so ka yi haƙuri, sai Allah ya baka ladan haƙuri da kai, duk da zuciyarka na son saban ba, kana so ka ɗanɗana, kun ga yadda ke amma ka danne zuciyarka ka yi haƙuri, wallahi sai Allah ya baka lada wannan haƙurin ma da kai, ka danne zuciyarka ka nemi taimakon Allah ka haƙura, sai Allah ya baka ladan shi. Aikin da baka yi baka biyo ma sharrin zuciya. Wal haya'u min qurbihi wa nazarihi, sannan ita kunya da kake ganin ta tana daga cikin abin da ke jawo bawa kusanci zuwa ga Allah, kuma ta cikin abin da yake jawo bawa Allah ya riƙa kallon shi kullum shi a matsayin ka cewa kai waye, kai bawansa ne. Wa qad yabqa Allahu man asahu, haqiqa Allah ya zargi waɗanda suka saba masa, Allah ya zargi waɗanda suka saba masa da kauri zajiran lahu, yana mai tsoratarwa gare su, yana mai musu tsawa, shine zajiran lahu, yana mai ja musu kunni, yana mai musu tsawa subhanahu bi kauri subhanahu wa ta'ala, da faɗin Allah da ya ce alam ya'lam bi anna Allah yara, a wai shi bai san Allah yana ganin shi ba ne, yana abin da yake. Wai da ka shiga ɗaki ka kulle, wai a baka san Allah na ganin ka ba ne? Wai da ka shiga ofis ka ɗauko ka rubuta abin da kake so ka ƙara da abin da kake so ka rage, a wai baka san Allah na ganin ka ba ne? Alam ya alam bi anna Allah yara. Wai da kuka zo kuna ta mutum, ya za a cuci mutane, ya za a yaudare su, ya za a yi a haɗa kai, ya za a yi mu mu haɗa su faɗa, ya za a yi mu haɗa su rigima, ya za a yi mu kashe su, ya za a yi mu sace su, ya za a yi mu sace ƙuri'ar su, ya za a yi mu samu ƙuri'ar su, mu ci gaba da zaluntar su. Wai da wannan abin da kuke yi, wai ku sai Allah na ganin ku ne? Wai kuna jin Allah zai bari a tafi haka? Kullum ke ta zaluntar mutane suna maka Allah ya saka, kana jin Allah ba zai isa musu ba ne? Kana jin Allah ba zai isa musu ba ne? Alam ya'lam bi anna Allah yara? Wai shi bai san Allah na ganin shi ba ne? Ka sa an kashe mutane, ka sa an sace mutane, ka sa an kidnapping ɗinsu, ka sa an wulaƙanta su. Ah, wai kai zaka dawo ne? Wai kai baka san Allah na ganin ka ba ne? Alam ya'lam bi anna Allah yara? Wai shin ba shi bai san Allah na ganin shi ba ne da wani iskanci da yake? Wai baka san Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku su rubuta abin da kake aikatawa wani?
Wai baka san akwai yanda Allah zai baka wannan abin da aka rubuta a matsayin littafi ka karantawa? Wai baka san cewa akwai ran da Allah madaukakin sarki zai baka sakamakon abin da ka aikata gaba ɗaya wani akai ko sharri? Alam ya alam bi anna Allah yara? Wai shi bai san Allah na ganin shi ba ne? To in bai san ku ga Allah na ganin shi. Ko ne ko? Ga mishi duk iskancin da zai yi Allah na ganin shi. A haɗa kai da wancan, a haɗa kai da wancan, a yi mitin a can, a yi mitin a can, a yi mitin a can, a yi mitin, duka ku gama, Allah na ganin ku. Duk abin da kuka shirya ku cutar da al'umma sai Allah ya rubuta shi da izinin Ubangiji. Allah madaukakin sarki zai isar da bayansa masu imani. Kuma duk wannan bala'o'i muna kyautatawa Allah da to Allah zai yayi mana. Ba ma tunanin Allah zai bar mu ci gaba da a cikin wannan rayuwa cikin kunci haka da wahala. Wallahi malam, in ka ji halin da mutane suke ci sai ka tausaya kuma rashin imanin ka. Yau fa da safe malam ba mu tashi karatu fa Alaji.
Har ma na
Wallahi ruwayan Allah ya yi sami. Wallahi malam, kwana biyu ban dora abinci a gidan nan. Ya zo muna karatu ne sai mishi lafiya, sai shi na wurin ka ne musamman. To wallahi malam, kwana biyu ban dora abinci a gidan nan. Ga yara. To shi ne za a sake da uku. Shi ne don Allah ka taimake ni da mudun masara biyu in samu ajiya ko fati ne ai. Don Allah ka taimake ni da mudun masara biyu, mudun masara biyu fa 800 ne. 800 ne. Don Allah malam ka taimake ni da mudun masara biyu in je a da fati. In ba haka muka sake kwana, wallahi kwana uku kenan. Daga safe zuwa yamma kai complain.
A karan makalla mutane suna yin wani abu. Mutum shugabanci ba da ni. Kowa na fama da wahala. Kuma kai addu'a ka gaya ma Allah damuwanka. Ka kuma roƙa ma kuma kana tunanin cewa wai ba a karɓa maka ba. Kaga wannan ai kuskure ne.
Kuskure ne babba.
Duk wanda ya kai addu'a
Kawai ka sa wa yaƙini kawai Allah ya karɓa maka.
Allah karɓa. Wasu mutum sai baka tuno ba.
Ina Allah fa, Allah fa, kai kuma ka sani to Allah fa.
Tuno Allah fa.
Allah fa. Ba a hannun Allah ya karɓa ba. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah ne kuna masu sakankancewa cewa Allah ya karɓa. Duk lokacin da zaka yi addu'a kana cewa Allah zai karɓa ko zai karɓa, to Allah zai karɓa.
Saka maka.
Amma kana ne kana da confirming cewa Allah ya karɓa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na jin kunya bawansa mai imani ya ɗaga hannu ya roƙe shi, sannan ya aje hannu sufra, ya sauke hannun ba abu ya mai buƙata ba. Allah yana jin kunya. Kai don Allah, ko kai idan kana da karamci, mutum ya tsallake duk gidajen mutane sai ya zo ya sallama da kai, sai ka fito sai ya ce, Malam Suleiman, don Allah ina so ka taimake ni da mudu biyu da masara zan cafati. Idan kana da karamci kuma kana da shi, za ka iya hana wani mutum?
Gaskiya.
Na?
Ai ran tausayin mu ya baci.
Don Allah za ka hana shi? To yanzu idan kai za a zo a roƙe ka kana jin kunyar ka hana, kana da shi, ya ubangijin da ya halicce mu gaba ɗaya? Da kai da shi ya fi tausayi. To kai ma idan aka zo aka roƙe ka kana da shi, kana jin kunyan ka hana, kana jin kunyan a ce baka bayar ba, ya kake ganin ubangiji zai halitta? Na'am, an gane ko? To saboda haka Allah madaukakin sarki ka kawo ɗauki. Wa fil hadisi, ya yi cikin hadisi, anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa qala ausini. Lalle wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce masa ausini, kai min wasiya. Dan Allah ku ga fa sahabbai zo gaban manzon Allah kawai abin da ya kawo ni, ya manzon Allah ina so kai min wasiya. Dole ne shi a mai wasiya, yana so a ga mai abin da shi ke so ne, ko yana so a ga mai da abin da zai jawo shi dan Allah ne? Na'am, yana so a gaya mishi abin da zai jawo shi dan Allah ne. Saboda haka ya ce manzon Allah ausini, kai min wasiya. Qala, sai manzon Allah ce masa usika an tastahi min Allah ta'ala, ina maka wasiya ka rinka jin kunyan Allah madaukakin sarki. Ina maka wasiya ka rinka jin kunyan Allah madaukakin sarki. Kama tastahi min ar-rajuli salih min qaumi, kamar inda kake jin kunyan wani mutumin kirki a cikin mutanenka. Allah ya ce masa kama tastahi min ar-rajuli salih min ummati min qaumika, kamar inda kake jin kunyan wani babban mutum nagartacce a cikin mutanenka.
Sauraka ni ma ina muku wasiya da wasiyar manzon Allah, ku rinka jin kunyan Allah. Duk inda ka sami kanka, ka sani cewa duk abin da zaka yi, zaka yi a gaban Allah ne, ka rinka jin kunyan Allah. Ina muku wasiya da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku rinka jin kunyan Allah kamar inda kuke jin kunyan wani mutumin kirki nagartacce a cikin al'ummanku. Ku rinka jin kunyan Allah. قال ابن القيم، ابن القيم يقول: من استحى من الله عند معصيته، duk wanda ya ji kunyan Allah a lokacin da ya zo saba wa Allah, sai ya tuna Allah na gani, sai kunyan Allah ya kama shi, sai ya bar wannan saban saboda yana jin kunyan Allah. Istahaya Allah min uqubatihi yawm al-qiyamah, shi ma Allah zai ji kunyan yi masa azaba ran tashin kiyama. Kamar idda a duniya ka ji kunyan Allah ka ki saba masa, haka Allah madaukakin sarki shi ma zai ji kunyan maka azaba filin kiyama. To kai me ka mishi? Ya ce kar ka yi tsoron, kana so ka yi, amma tsoron Allah ya sa ka bari, kunyan su da kake ji ya sa ka bari. Shi Allah madaukakin sarki da bai ji kunyan maka azaba ba, shi ne fika kunya ba? Kana jin shi Allah bai fika kunya ba? To idan ka ji kunya lokacin da ka zo saba ma Allah, kunyan Allah ya sa ka bari, to Allah kuma zai ji kunya maka azaba fi a ran tashin kiyama. Wa man lam yastahi min ma'siyatihi, wanda kuma duk bai ji kunyan Allah ba a lokacin da ya zo saba wa Allah, lam yastahi Allah min uqubatihi, shi ma Allah ba zai ji kunyan yi masa azaba ba ran tashin kiyama. Yanda baka ji kunyan Allah ba a duniya, kai iskancin da ka ga dama, kai ɓaran da ka ga dama, ka zalunci mutane saboda ka fi ƙarfin su, ka cuce saboda akwai dama a hannunka, ka wulaƙanta su, ka kaskantar da su, ka ci mutuncin su, baka ji kunyan Allah ba, Allah ba zai ji kunyan azabtar da kai ba ran tashin kiyama. Ka je ka keɓe, ka saba wa Allah, baka ji kunyan Allah ba, Allah ba zai ji kunyan yi ma azaba ba ran tashin kiyama. Fal haya'u min iqra'ihi subhanahu manzilatan jalila. Yace ita kunya shine kana jin kunyan Allah madaukakin sarki ne yana kallon ka a lokacin da kake yi, lokacin da kake saban nan kana jin kunyan Allah, Allah fa na kallon ka. To jin kunyan Allah a lokacin da ka saba ma Allah, malam ya ce wannan manzilatun jalila, matsayi ne babba ga bawa. Ka zo saban Allah sai kunyan Allah ta kama ka, sai ka haƙura. Yuwaffiqu Allahu lahu, yuwaffiqu Allahu laha man sha'a min ibadihi. Irin wannan kunyan Allah ne kawai ke datar da wanda ya so daga cikin bayinsa. Wanda Allah ya so daga cikin bayinsa sai ya datar da shi ya mishi wannan bayan. An gane ko? Ko ya zo ya saba ma Allah sai ya tuna Allah na kallon shi, sai kunyan Allah ta sa ya kiyaye wannan sabon Allah. Allah ka saba masu kunyan kai Ubangiji a ɓoye da bayani. Wa idza istahaya al-abdu min rabbih azza wa jalla, idan kuma bawa ya zama yana jin kunyan ubangijinsa mai girma da ɗaukaka, faqad istakmala al-khairu, alkhairu ya cika. Wannan alkhairinsa ya cika gam gam, alkhairinsa ya cika don kunyan Allah ta hana shi sabawa Allah. Faqad istakmala al-khairu, wannan alkhairinsa ya cika gam. To kun ga ita ce hanya ta farko idan ana so a kuɓuta daga me? Daga fadawa cikin zunubi. Na biyu, mujaharatun nafs, mujaharatun nafs, yaƙan zuciya kansa, yaƙan zuciya wajen sabon Allah. Ita zuciya sai ka yaƙe ta, ba a dole ta yaƙar ta ake. In baka yaƙe ta ba za ta yaƙe ka ta hallaka ka. Da haka mujaharatun nafs, yaƙan zuciya, faɗa da ita a lokacin da ta yi yunƙuri ta zaɓa ma Allah, ka yaƙi duk wani makami na yaƙi da za ka yi amfani da shi don ka yaƙe ta, ka yi amfani da wani makamin ka yaƙe ta, ka tilasta ta bin Allah, ka tilasta ta bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innal mar'a idza ata'a nafsahu fi kulli ma tahayahu, idan kuma mutum ya zama zai yi biyayya ga dukkan abin da zuciyarsa take so, duk abin da ransa ke so shi zai bi, shi zai aikata, shi zai aiwatar, halaka, mutum ya halaka ya gama kawai. In dai za ka rinka bin son zuciya, sunanka ne halakakki kawai. Shi yasa Allah madaukakin sarki Da ya zo magana akan Annabi Dauda, sai ya ce masa: wala ya Daudu, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas bil haqq. Sai ce masa ne: wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah, innal ladhina yadilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Sai Allah ya kira shi mishi: ya Daudu, ya kai Annabi Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, lalle mu ne muka sanya ka khalifa a bayan ƙasa, muka sanya ka jagora. To ga doka: fahkum bainan nasi bil haqq, kai hukunci na gaskiya a tsakanin mutane. Wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya. Wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya. Fayudillaka an sabilillah, in ka bi son zuciya, to son zuciya kuma zai batar da kai ga barin hanyar Allah, zai batar da kai. Ashe bin son zuciya yana mene? Yana batar da mutum ne. Innal ladina yadilluna an sabilillah, lalle wanda suke bacewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka manta na ranar hisabi, saboda abin da suka ƙi yin aiki da shi na ranar hisabi. An gane ko? Da Allah madaukakin sarki zo kan manzon Allah cewa sai summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, sai ce ne fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Saboda ne innahum lan yughnu anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Haka Allah ce ba? Yace ma annabi thumma ja'alnaka ala shari'atin, sannan mun ɗaura ka ne akan shari'a, ɗaura ka muka akan ta, mu muka ɗaura ka muka sanya ka akan shari'a. Saboda ka fattabi'ha, bi ta kawai. Manzo Allah ba a bai kirkiro nashi ba, shari'a ne muka ɗaura ka akan ta, zaman ka lafiya, fattabi'ha, bi ta, bi ta kawai. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi son zuciyar wanda ba su da ilimi, kada ka bi son zuciyar jahilai wanda ba su da ilimi. Idan abin da ya sa mu ce baka kar ka bi son zuciyarsu, saboda su idan aka je lahira za su maka innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, lalle su ba za su maka komai ba, ba za su amfana maka komai ba, ba za su wadatar da kai daga komai ba a gurin Allah subhanahu wataala ranar tashin kiyama. Saboda haka kenan duk wanda ya bi son zuciyarsa akan duk abin da zuciya take so ya aikata, to wannan mutumin ya halaka. Shi yasa Allah ce afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa wa man yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Ubangiji shi, wai baka ga wanda ya mai da son zuciyar shi ya zama shine Allah shi ba, shine abin da ya shi yana bautar son zuciya ne kawai. Abin da zuciyarsa ta gani mai kyau shi zai yi, abin da zuciyarsa ta gani mai kyau shi ne shi zai ba. Shi kawai duk abin da zai yi ma'aunin abin shi ne zuciyar shi na so kawai, shi ne ma'aunin rayuwar shi. Idan ko zuciyar shi na so, zai ce duk duniyar wanda sai hana shi. Amin. Allah shi ba zai shi ba. Wa adallahu Allahu ala ilmi, Allah ya batar da shi akan ilimi saboda bisa zuciya. Waja'ala ala sam'ihi wa qalbi, wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, Allah madaukakin sarki ya bame zuciyarsa, ya bame ya toshe jinsa. Ga zuciya ma baya fahimta, ga kunni fala-fala amma baya jin gaskiya. Waja'ala ala basarihi gishawa, ganinsa kuma ya sanya masa yana, gashi yana kallon kuma gurguru amma ban da gaskiya. Abin da ke jawo Allah ya wa mutum wannan shine mutum ya bi son zuciya. An kawo son zuciya ka tashi aiki. Allah shi afara ta zakaro ba kwa tunani ne ku gani? To saboda haka ku kiyaye bin son zuciya. Bin son zuciya ba shi zuciya ji Bahaushe. Ko ba kai ce ba? Bin son zuciya ba shi zuciya. Fa in jahadaha, idan ya yaƙi zuciyarsa, Wa aljamaha bil jami taqwa, ya sanya mata linzami, linzamin tsoron Allah, ya zama duk abin da za ta yi wanda Allah baya so, ya sa ya ja wannan linzamin ya hana ta, mana shi tsoron Allah, ya tuna cewa wannan abin da zai fi Allah baya so, ya tuna cewa wannan abin da zai jawo masa fushin Allah, ya tuna cewa wannan abin zai jawo masa azabar duniya da lahira, sai bai sauraka idan ya yaƙi zuciyarsa ya sanya mata wannan linzami na tsoron Allah, na ja zai tsira. Wallahi tallahi ya tsira, ya gama kawai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ce walladina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari suka dage da mu a cikin lamarin addini, a cikin lamarin bin Allah da manzo Allah, shine fina. Walladina jahadu fina, sun dage a cikin lamarin mu, ba su yi wasa ba, ba su bi son zuciya ba. Allah ce lanahdiyannahum subulana, wallahi lalle tabbas sai mun shiryar da su hanyoyin mu. Allah ya rantsi ga lamu galamu galamu qismi ga tawkid, ma'ana harfa na ƙarfafa zance don ka tabbatar da wannan magana babu shakka a cikinta. Lanahdiyannahum subulana, lalle tabbas wallahi sai mun shiryar da su hanyoyin mu. Ashe duk wanda yake so Allah ya ɗora shi ya bi hanyar Allah, to shi ne zai fara dagewa ya jajirce sai ya bi Allah. Kula da kyau ai, duk abin da Allah yake so ka jajirce ka riƙa aikatawa, to idan mutum ya zama yayi haka, to wannan shi ne turbar farko na samun shari'a. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa shi, wallazina ta ɗau, wallazina ta ɗau zadahum huda. Kaga Allah ce wallazina ta ɗau, waɗanda suka shiryu, zadahum hudan, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Kaga ashe kafin Allah ya ƙara ma shiriya, kai za ka fara ne neman ta. Shiriya neman ta ake yi. Da Allah kuɗi idan ne baka ji neman su ba a ƙasan nan? Alhaji, da Allah ne baka ji ba ƙasan nan neman su? Me yasa ka zauna gida su biyo ka? Har ko ka sai neman su. To me yasa ka zauna gida ko su biyo ka? Da Allah me yasa ba ku zaman ku a gida ba kuɗin su biyo ku? Kun shiru? Saboda ne sai ka dage ko ba ka sai su biyo ka, ko ba ka ba? To ita ma shiriya haka ne, sai ka nema sannan Allah ya baka. Yanzu nan fa mutane ne kowa daban-daban, wani lokaci wasu ba ɗan garin nan ba ne, ko ba ka ba ne ba, amma me suka zo? Shari'a suke nema, sai Allah ya hana su. Haba da Allah, ko kai ne mutum ya taso daga wani wuri, mutum ya taso daga wani wuri ya zo wurin ka nema abu ka hana shi, balle ubangijin bayi. Mutum ya zo neman shari'a sai Allah ya hana shi. Ku je ku karanta tarihin Salman Farisi, irin ruwan da ya sha wajen neman shari'a, wallahi tallahi har haɗa kai sai da aka yi aka sai da shi a matsayin bawa. Kuma shi mahaifinsa mai kuɗi ne, shi ɗan masu kuɗi ne, kuma shi irin ƴan gaban goshin nan ne a gidansu. Eh, amma tun da ya gane in ya mutu a haka da matsala, sai kama neman shari'a. Kuma tun daga Faris yake binta, yake neman ta a ƙafa a ƙafa da kunni da ido, yana sauraron ta ina za ta fito, sai da ya biyo ta har cikin garin Makka, har Saudi Arabia, sai da ya biyo ta, ya zo ya zo ya biyo ta, ya nemi shirya da ƙafa, ba fa da mulki ba, da ƙafa, sai da ya biyo ta tun daga Faris. Eh, har Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da fa in tatawallaw yastabdil wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ce wa in tatawallaw, in kun juya baya, kun ƙi karɓan addini, kun ƙi karɓan gaskiya, kun ƙi karɓan shari'a, kun ƙi bin Allah da manzon Allah, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canja waɗansu mutane wanda ba ku ba, summa la yakunu amsalakum, kuma ba za su zama irin ku ba. Su in Allah ya ce su za su, in Allah ya ce su bari za su bari, irin su Allah zai kawo. Sai wani sahabi ya tambayi manzo Allah ce to irin su wane yake na Rasulullahi, in Allah ta ne zai kawo irin su wane? Sai ne Salman al-Farisi ya ce irin wa'annan law kana ilmu manudin bin nujum, da a ce ilimi an hada shi da tauraro ne saboda nisa.
Ya ce da waɗansu gungunan waɗannan mutanen Qur'ani sai sun bi shi. Da a ce shari'a an haɗa ta da tauraro ne a sararin samaniya, a ce can ne za a je a nemo shari'a, da Salman al-Farisi da waɗansu gungu cikin mutanen sai sun bi, sai sun ji sun nemo. Ashe shari'a neman ta ake malam, kamar yadda kake neman kuɗi ba dare ba rana, ka je ka gaji yau ka wahala, amma gobe ba za ka huta ba, ko ma baka samu ko baka samu komai ba, kai ka samu wani ce bare da cat, to me yasa ka ba na to amma kuma sai ka koma. Eh, kuma inda za a je a ƙasa a ƙasar zaka, inda za a je a mota motar zaka je, inda sai an hau mashin mashin din zaka hau, me kake bi? Kuɗi, ko ba ka ba? To ita shari'a ne kawai kana zaune kana ɗaki kawai sai a ka da ita. Amin sara. Haka shari'a neman ta ake fafa, ina fata an gane kyau. In ka je wani ka kwankwasa ka je kamar ita ne, in ka je ka tura sai ka gama ita ne sai ka ƙara gaba. Wallahi ba ita nake ne, ba ita ba ne a nan. Ina fata an gane da kyau. To da haka ne wallazi jahadu fina, wanda suka yi jihadi suka dage dan mu, lanahdiyannahum subulana, wallahi tabbas sai mun shirye da su hanyoyin mu. Kiran iya an ce almujahada, abin da ake ce ma almujahada as-sabru ala ta'a, shi ne yin haƙuri wajen bin Allah. Shi idan kaga mutum na bin Allah to ya fi ƙarfin zuciyar shi ne, ina ga muku gaskiyar magana. Amma ita zuciya ta fi son shakaka ne, ko ga ne shakaka zuciya ta ji saboda ya fi daɗi ne, ko ga ne ba? Eh, akwai ruwa ne wani. To abin da ake ce mujahada shine as-sabru ala ta'a, yin haƙuri wajen bin Allah ala ta'at. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce al-mujahidu, wanda ake ce mai jihadi mai ƙoƙari, man jahada nafsahu fi ta'atillah, shine wanda ya yaƙi zuciyarsa wajen bin Allah, ya tilasta zuciyarsa dole sai ta bi Allah. Wannan sunan shi mujahid, li'annahu jahada nafsahu fi ta'atillah, don ya yaƙi zuciyarsa ya tilasta mata bin Allah. Kai jama'a, wallahi duk mai son zaman lafiya ga Allah, wallahi duk mai son ya gama lafiya ya samu kwanciyar hankali duniyar lahira, wallahi ba Allah bi manzon Allah. Kun ga duk wanda ya saki layi ya kuskura ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi, wallahi tallahi mutum tarki shi ba zai kyau ba. Wallahi zaka taɓe duniya da lahira, kuma duk abin da ka samu a duniya ba zai ma amfani ba, wallahi ba zai ma amfani ba. Wal muhajir, shi ko mai kauracewa, ana ke cewa wani mai hijira ne, man hajara al khataya wa dhunub, shi ne wanda ya karyace ma kura, ya kaurace ma kurakurai da zunubai, ya kaurace musu. Wannan sun shi mai hijira, li'annahu hajara dhunubi wal ma'asi, ya kaurace ma kurakurai da sabon Allah. Naka duk inda ka ga ana saban Allah ko ana wani zunubi, in kana da zaka yi ka kaurace mu, in ko ba ka da zaka yi to kasance wata zaka tafi. Sai gani.
Dole abu.
Eh? Shiga da Allah shiga wuta abu ne mai sauƙi? Mana zuciya abu ne mai sauƙi a wurinta a ce shiga wuta? To lokacin da ka tirsasa ta sai lokacin da ka biyo mata aje a saba ma Allah, ka biyo mata ne aje a shiga wuta. To kaga duk saukin wannan kuwa da ra'ayi wahala abu Allah, tun da an Allah aljanna za ta. Allah kai mana arzikin da ya ga dokokinka. To wannan su ne abubuwa guda biyu cikin takwas hanyoyin da za a bi a kuɓuta daga sabon Allah. Hanyoyin da za a bi a kuɓuta daga zunubi. Ubangiji muke roƙo ya gafarta mana abin da muka faɗi daidai. Allah kawo mu ladan shi, abin da muka kuskure mana neman gafaran Allah madaukakin sarki. Allah muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ka shigar da su cikin aljanna firdausi, Allah ka kare su daga azabar wuta. Ya Allah, waɗanda muke tare da su Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su, Allah ka sa mu zama kwanciyar hankalin su, Allah ka bani ikon kyautata musu, Allah ka bani ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka mata albarka. Allah, zuriyar mu Allah ka musu albarka. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyar su. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyar su. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyar su.
Ya Allah, ka haɗa mu da su a gidan aljannan Firdaus. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, wannan masibu da suke addaba mu a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, wannan zaɓe da yake tunkarowa, Allah ka zaɓa wani shugabanni na gari. Ya Allah, kada ka bar mu da wayan mu ko dabaran mu. Ya Allah, kada ka bar mu da wayan mu ko dabaran mu. Ya Allah, ka zama gatan mu. Ya Allah, ka zama gatan mu. Ya Allah, ka zama gatan mu. Allah, ka kawo mana ɗauki ya Ubangiji. Ya Allah, wannan kunci da al'umma take ciki a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Allah, ka kawo mana sauƙi daga gare ka. Allah, ka kawo mana agaji daga gare ka. Allah, ka kawo mana taimako na musamman daga gare ka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.